Shida, wanda yau muna karatun ko mun fara karatun Bughyatu Kullu Muslim min Sahihil Imami Muslim, wanda mun ɗauki muqaddima umuman haula Sahihi Muslim, kama daga mai littafin, sunan littafin, yanayin da ya rubuta littafin, sannan kuma hidimar malamai dangane da Sahihi Muslim. Daga cikin muktasarat da aka yi na Sahih Muslim, mana takaitattun hadisai daga can Sahihu Muslim babban kenan, akwai wannan Bughyatu Kullu Muslim min Sahihil Imami Muslim, sunan littafin kenan, Bughyatu Kullu Muslim, mana abin neman kowane musulmi, min Sahihil Imami Muslim na Muhammad ibn Muhammad ibn Abdullah al-Marakishi. Mana Marakishi na ke cewa Maroko kenan, dan Maroko ne iktisalin littafin. To yana daga cikin muktasarat. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رئاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Wannan shine hadisin farko, wanda hadisin an fi sanin shi da hadisu Jibril. Malamai da dama sun zauna sun yi sharhin wannan hadisi. Daga ciki akwai Fadilatu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, yayi sharhu hadith Jibril fi ta'limid din. Taken littafin ke. Daga ciki akwai sharhin Sheikh Salih ibn Fuzan ibn Abdullah Al-Fuzan, yake sharhu hadith Jibril alaihi salam, sharhu hadith Jibril alaihi salam, wanda asalin sharhin sharhi ne da ya yi shi lokacin da yake sharhin Arba'in Nawawiyya. Wa kana hadha sharhu fi durusin alqaha fadilatu shaykh athna'a sharhihi ala al-Arba'in an-Nawawiyya. Tunda su sun fi muhimma, akwai record, akwai rubutu, yana karantawa, yana sharhi, zaka samu wasu ɗalibai masu himma, suna rubuce duk abin da malam yake faɗa, har gurin da zai tari ko zai atishawa ko aka ce malam sai ɗan sha ruwa, duka yana da rubuce. Don da zaka ga cewa wai ba su za su zauna suke littafi ba, Mafi yawanci darussa ne nasu, to sai kasance a bi kaset sai a rubuce shi, ko kuma tun daga gurin karatun ke. Yayin littafin yana da kyau sosai. A sharhu mai hadithu Jibril alaihi salam na Abdul Muhsin al-Abbad, sharhu hadithu Jibril fi ta'limi din. To haka za mu ta samu wasu lokuta hadisi ɗaya sai ka samu akwai sharhin shi, kuma suna nan da yawa. Mun san waɗansu da yawa da yawa, kuma mun jahilce su, ba mu san su ba ma a duniya, amma kuma suna nan. Yanzu misali kamar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yanzu ga shi wannan hadisi Jibril akwai sharhin shi ko sharhohi. Hadisin innamal a'malu shi ma yana da sharhohi. Daga ciki akwai sharhin Suyuti da ya mai Muntahal Amal fi sharhi hadith innamal a'mal. To a cikin arba'ina in muka ɗauka akwai hadithin Abu Dhar al-Ghifari at-Tawil, ya ibadi. Ibnu Taymiyyah na da sharhi akan wannan hadisi shi kadai, ya yi shi In'amul Bari fi sharhi hadith Abi Dharr al-Ghifari. In'amul Bari fi sharhi hadith Abi Dharr al-Ghifari. Abin mamaki, wannan littafin an buga shi a India ne, a India, Bombay, India. Kai kamar mu a Najeriya ba mu da labarin littafin da yau, ba mu san shi ba, amma in India kaga masha Allah, tunda a gurin su aka buga. Kamar mu ne a ce Magana Jari. To muke Magana Jari, kaga sanannen littafi. To zai zama su a can shi ma ɗaliban ilimi sananne ne a gurin su. A In'amul Bari fi sharhi hadith Abi Dharr al-Ghifari, littafi na uku ke. Littafi na huɗu, okay, hadisi na huɗu da za a samu an yi sharhin shi complete, hadithul wali. Ina ma nan hadithul wali? Hadith man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Imamu Shaukani ya yi sharhin hadithin, ya sa mai suna Qatrul Wali ala Hadithil Wali, Qatrul Wali ala Hadithil Wali. Har zuwa Arba'in na Nawawiyya, a cikin ziyadat na Ibn Rajab al-Hanbali akwai hadithin Ibn Abbas, alhiqul fara'id bi ahliha. Okay, akwai sharhu hadith Ibn Abbas fil fara'id, Dr. Abdul Muhsin ya yi littafi sharhu hadith Ibn Abbas fil fara'id. To haka zaka ta samu hadisi ɗaya sai ka samu malami ya ware lokaci musamman dan sharhin wannan hadisi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim, magana takaitacciya, sai kaga cewa an zo an fara sharhin shi, maganan hadisin ya jawo maganganu da yawa. Wannan hadisin a taƙaice daga Umar ibn al-Khattab. Oke, shi Umar ibn al-Khattab shine Abu Hafs, shine wanda ake mai take Amirul Mu'minin. Shi ma malamai da dama sun yi littattafai akan shi. Daga ciki akwai Ibn al-Mubarrid, yayi littafi mai take Mahdus Sawab fi fada'ili Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab. Mahdus Sawab fi fada'ili Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab. Yana da mujalladi guda uku, ina da littafi. Ce okay, akan Umar kawai shi kadai kawai karatu ne na watanni ke. Almuhim, daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, shine khalifatu khalifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin falalolin shi, shi siriki yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin falalolin Umar, yana daga cikin al'ashara al-mashhudi lahum bil janna. Yana daga cikin falalolin Umar, yana da muwafaqat, shawara zai bayar sai Allah ya saukar da aya. Yana da muwafaqat da yawa. Sannan yana daga cikin falalolin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce malik malaqiyaka shaytanu salikan fajja illa salaka fajjan ghayr fajjik. Shedan ya hadu da Umar, to shedan yana sakin hanya, yana guduwa in ya ga Umar. To yana da tarin falaloli sosai. Sannan yana daga cikin wanda suke waliyai, in yi hasashe, abin da ya hasashe shi yake faruwa. Daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana suna nan a zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ke nuna maka mulazamatu sahaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Zata yawmin, yani yawmun min al-ayyam, idh tala alaina rajul, kwatsam sai ga wani mutum ya tsinkayo. Yaya siffar mutumin? Shadidu bayadi thiyab, ya zo da farin tufafi kalkal. Wannan sai ke nuna mana tsafta. Shadidu sawadi sha'ri, sannan kuma gashin shi baki wulik, mana zuwa siffan saurayi ke. Kuma la yura alaihi atharu safari, babu wani alaman tafiya ta tare da shi. Kuma wala ya'rifuhu minna ahad, a cikin sahabbai ba wanda ya san shi. To al'adance idan mutum ya taho daga guri mai nisa, za a ga alaman tafiya na ƙura, gajiya, yawa tufafin shi datti, tunda tafiya ce cikin sahara. Amma Umar ya ce ina wannan mutum ba mu ga irin wannan alamu na matafi ta tare da shi, kuma abun mamaki ba wanda ya san shi. Kawai yana zuwa hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo ya zauna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, wannan sai ke nuna maka ladabin zama wajen ilimi. Asnada rukbatayhi ma'ana ya tankwara kafafuwan shi ke. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ma'ana kenan yayi zaman tarabbu'i. Wannan kafar ya shigo da ita nan, wannan ya shigo da ita nan, sai ya jingina gwiwan shi a cikin gwiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine asfa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, yani ila rukbatayhi nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna maka wajen neman ilimi ya kasance ko tambaya kusa da kusa. Wannan kuma yana nuna maka tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi, sai ya sanya tafin hannun shi guda biyu ala fakhidaihi, akan cinyoyin shi. Shi mai tambayan kenan, shi mala'ika Jibril kenan. Wannan sai ke sake nuna mana tunda a ƙarshe ce ka san waye mai tambayan, ya ce a fa innahu Jibril. Oke, yana nuna maka mala'ika Jibril ko su mala'iku suna iya rikida kenan zuwa wata halitta daban. Oke, wannan shi kuma in muka zo bayanin mala'iku, to an tumina billahi wa mala'ikatihi, to za mu iya samun bayanan da yawa a gurin, musamman muka shiga alamul mala'ikatil abrar. Shi ma littafi ne mai zaman kanshi, alamul mala'ika al-abrar. Don nan sai mala'ika Jibril ya sanya tafin hannun shi akan me? Fakhidaihi, cinyoyin shi, ba fakhidaihi ba. So da yawa makarantar dare zaka ji suna karanta shi wa wada kaffaihi ala fakhidaihi. A wannan alifin baya gurin, fakhidaihi kawai, fakhidaihi, fakhidaihi, akan cinyoyin shi, mana zama kenan na nutsuwa. Wa qala, sai fara tambaya ce ya Muhammad. Yanzu shi ba cikin mutane yake ba. Da wannan la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha bai shafe shi ba. Wa qala ya Muhammad, sai ce ya Muhammad. Wannan shine sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ambata mana Qur'ani har gurare guda huɗu ke. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kafin nan za mu je can wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wa ma Muhammadun, sai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Sai wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sai kuma Muhammadun Rasulullah. Ya ce ya Muhammad. Da akwai tarin kurakurai, ya danganta daga kabila zuwa kabila. A ce Muhammad, wannan ero ne, Muhammad ero. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Yawa Ahmad, ka ce Ahmed, shi ma ero ne. Wannan musamman yan boko suka fi wannan ero, Ahmed. Kun an da gurin yan gargajiya kuma za a ce Muhammadu, hada ero. Ma Muhammadu, a mu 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 min bi dhammi. In ka ce ma, kaga a irin wannan lokacin ka ce ma, alhali mu, to sai an ce sai ka je ka yi publication, sai ka biya 100,000 kaza, sai ka biya kaza kafin daga mu ya koma ma, shi ke na wannan damuwa ce a yanzu ke.
To mu ya za mu dinga canja manzon Allah suna haka kawai gatsau gatsau? Eh, in kai annin ɗinka ka canja, ka shiga damuwa. Amma na manzon Allah kuma ka dinga canja mai gatsau gatsau. Akwai masu cewa Muhammadu, akwai masu cewa Mamman, akwai masu cewa Mammada. Gashi nan dai barkace barkace.
Ahmadu.
A waɗannan Ahmad ke. Eh, Ahmadu. Za a ce Ahmadu Bello. Ok, gashi ma wata university shi ma. Ka duba duk da gingima gingiman professors da suke gurin. To kaga kenan daga gurin ma kamar sunan kawai ma kenan akwai me? Asalin sunan waye? Ahmad. To sai a ce wai Ahmadu Bello University. Ahmadu, Ahmadu. Kamar suna ƙara A ne ma ko? Ahmadu ko Ahmadu ne ya suke faɗa, Allahu a'lam.
AHMA.
Eh, A?
AHMA.
A H.
And then ME.
M.
D U.
Okay, Ahmadu.
Eh, Ahmadu.
Ahmadu. Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Al-muhim, sunan kowa ma sai da aka bata. Kowa. Yanzu Allah mai girma ɗaukaka sai da aka bata sunan shi. A ce Allah kuwa. Kaga Allah kuwa, Allah. Allah ya ce Allah kuwa. To sunan waye ba bata ba? To muka duba sunan babanmu Annabi Adam, sai a ce Adamu, ko kuma a ce Ado. To Ado. To duka wani annabi da ka sani duk an bata sunayen. Almuhim mu ji tsoron Allah, mu dawo da sunayen yadda suke. Wa qala ya Muhammad, mu ba mu da dama mu kira shi haka gatsau. Ko Allah ma bai ce ya Muhammad, sai ce ya ayyuhan nabi. Ko yana kiran shi ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Yana kiran shi da irin wannan. Almuhim shi malaika ya ce akhbirni anil islam. To ka bani labari akan al-islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake bashi bayanin Islam da ayyukan da suke zahiri. In an ce al-islam shine addinin da Allah ya yardar mana. Allah mai girma da kuka ya kira musulunci a Qur'ani kaman al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To ka bani labari akan wannan addini da ake ce mai al-islam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce al-islam an tashhada an la ilaha illallah. Oke, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Oke, wannan shi ma shahadatu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, akwai tarin littattafai akan la ilaha illallah. Wasu darussa can da muka wuce su, yau mun taɓa la ilaha illallah. To sannan da yake tare da la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Oke, akwai littattafai da suka zo akan ash-shahadatani, wannan shahada guda biyu. Shahadatu an la ilaha illallah, maybe tunda lokacin Rabiul Awwal ya kusa za mu sake zuwa mu yi bayani menene shahadatani, musamman meye shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. To zaka samu ana haɗa su guda biyu, ko kuma lokaci a ware menene ma'anan shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, a ware shi daban, a ce to menene ma'anan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa ma'anan wannan shine ta'atuhu fi ma amara, ko kuma tasdiquhu fi ma akhbara, wa ta'atuhu fi ma amara, wa shinabu ma naha anhu wa zajara. Sannan wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Kar ka bautata wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Wannan shine ka shaida cewa shi manzon Allah ne. Amma zaka zo kana ta ihu kuma zai ce kayi kaza, ce a'a, bar kaza, ba zan bari ba. To kaga wannan damuwa ne. Ko kuma mutum ya ce wallahi tallahi ko manzon Allah ya hana kaza shi sai yayi. Okay, okay. Ta'addancin ya kai har ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah ya hana shi sai yayi. Wala hawla wala quwwata illa billah. To kaga wannan bai shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasulullahi ba ne. Musulunci wa tuqimas sala, ka tsayar da sallah. Ba kai sallah ba, ka tsayar da sallah. Don da za mu samu tarin uslubi na Qur'ani.
Allah yake mana umarni tsayar da sallah, tsayar da sallah. Wani lokaci yana zuwa mana da wa yuqimuna salata, kuma tun daga farkon Suratul Baqara ke. Allah mai girma da kuka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Yuqimuna. Akwai wanda yake zuwa da aqamu, sun tsayar, kamar faɗin Allah mai girma da kuka innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To zaka samu Allah yana yabo ga masu tsaye da sallah, kaman faɗin Allah mai girma da kaka wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata, suna tsayar da sallah. Ma'ana tsaye da sallah ka yi ta yadda aka shar'anta mana ke, mu yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yadda yake cewa wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni nake sallah. Mana yanzu kenan mu ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an rawaito mana yadda yayi sallah. Wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakka in ta kai nisabi. To yana daga cikin abubuwan da suke sabbaba mana rashin ruwa idan ya kasance ba a ba da zakka. Idan masu kuɗi ba sa ba da zakka, to sai Allah ya dinga riƙe ruwa. Khalas. Kaga matsalar ki yanzu rashin ruwa me musabbabin shi? In an duba mafi yawanci masu dukiya ba su fitar da zakka ba. In an duba menene yasa ya jawo mana a tsananin rayuwa da zaluncin shugabanni? Oke, mu talaka muka dawo mana coge. Wama naqasul mikyala wal mizana. Matukan mutane suka kasance sun toye ma'auni da sikeli da lita, to shikenan sun jawo kansu damuwa ke. A za kasance tsananin rayuwa za ta same su, sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka zai sanya shugabanni azzalimai a kansu. Yanzu waye baya coge a cikinmu? Ka duba waye baya coge. Kusan kowa ka duba fannin shi sai ya yi coge. E, malamin makaranta na ce za ka shiga aji, a period ɗinka daga ƙarfe 8. To musamman wayansu malaman idan ka samu yana da contact guda 12 ne gaba ɗaya. To wani malamin ma ba zai taɓa zuwa ba sai an ce ga timetable. Akwai wani malami a nan university, muna masa digiri, an ce zai ɗauke mu course menene menene, ba mu taɓa ganin shi ba sai da aka ce wai gashi an yi placing mai timetable, sai gashi nan wujiga wujiga da wani tsohon file shi ya ga ɗauki attendance, shikenan sai ba da hand out, shikenan. Ha, kuma professor ne. Kaga wanda irin professor mashirmaci ne ke, ko so ɗaya wallahi bai taɓa shi ko so ɗaya. Ha, to kaga irin wannan tafifi ne sosai ma, bala'i bala'i ma sosai. Ta yadda wani kuma shi in ya ce maka ƙarfe 8, ƙarfe 8 yana nan. Ce ok, kamar Dr. Salih Oken Wake, in ya ce maka ƙarfe 8 ku za ku fara lecture, to kafin 8 za ka same shi a bakin ƙofa. Ce ok, shi ba tafifi. Kuma an ce awa 2 ne lecture, zai cike awa 2 shi cip cip, sai kuma sake wasu awa 2, zai iya maka lecture awa 4. Tsoho mai ran ɗaya ke. Ce ok. Ta yadda kuma ka ga wancan shi ko so ɗaya bai taɓa shiga ba. Ce ok. To haka halinmu yake. To almuhim, ba da zakka rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, kuma sau da yawa Allah yana haɗa sallah da zakka. Ka duba wancan ayoyin da na karanta: innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata, har zuwa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata. Kaga zakka tana haɗe ne da sallah. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata. To babin zakka shi ma yana da faɗi. Oke, za ka iya samun wani littafi fiqhu zakka, fiqhu zakka, wasu tika-tikan mujalladai guda biyu na Dr. Yusuf.
Al-Qaradawi ya yi ƙoƙari sosai dangane da abin da ya shafi zakka a wannan littafin guda biyu, mujalladi biyu ne. To tare da wasu littafai da zaka ta samu akan zakka, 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 zakka. Ok, to kowanne muka gama littafi, muka gama da sharhin hadisin, to sai mu ɗauki kowace ɓangare littattafan da aka yi akan kuda littafi ɗaya, biyu, littafi ɗaya biyu, kaga hadisin shi kaɗai da wanda suke ce ana ce wannan hadisi ummus sunna, ummus sunna, domin kamar Fatiha ne a Ƙur'ani, a ce Ummul kitab, to wannan shine ummus sunna gaba ɗaya. Wata suma Ramadan, kai azumin watan Ramadan. Ok, shi ma za mu samu littafi mai take Sifatu Saumin Nabiyyi sallallahu alaihi sallama fi Ramadan. Wata hujjal bait, kai aikin hajji. Ok, shi ma akwai tarin littattafai dangane da aikin hajji. Daga ciki akwai na Albani, Sifatu Hajjin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kama rawahu anhu Jabir radiyallahu anhu. Siffan aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da Jabir ya rawaito tiryan tiryan. Ya ɗauki hadisin Jabir tiryan tiryan har zuwa ƙarshen shi. Akwai irin su Manasikul Hajji wal Umra. Ga littattafai nan da yawa da yawa shi ma akan aikin hajji. In istata'ta ilaihi sabila, in ka sami iko to ka je kai aikin hajji. Wannan shine musulunci ke. Yana tattare da rukunai guda biyar, kuma rukunan dukansu abin da ya shafi gabbai ne wanda suke bayyana. Kaga an tashhada, ka ce ashhadu, okay, ka ce na shaida. Kaga wannan abu ne da yake bayyananne. Ka tsayar da sallah, bayyanannen abu ne. Ka ba da zakka, bayyanannen al'amari ne. Ka yi azumi, ka yi aikin hajji. Mala'ika ya ce sadaqta, ka yi gaskiya. Domin dama shi Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa as-sadiqul masduq. Qala fa'ajibna lahu. Ce a wannan matambayin kuma ya zo yana tambaya yana cewa sadaqta. Wannan ya saba ma al'ada. Yas'aluhu wa yusaddiqu. Yana tambaya kuma yana cewa gaskiya ne, gaskiya ne. Ai kai da kake tambaya baka iya sanin gaskiya ne ko ba gaskiya. Kamar ce gaskiya ka faɗa, ma'ana shi yana da ilimi akan abin da yake tambaya ke. Qala fa akhbirni anil iman. Ce to ka bani labari akan imani. Ce okay, imani shi ma al'amari ne da Allah ya jinjina mai a Qur'ani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na littafi Al-Iman. Okay. Akwai tarin littafai da aka yi da take Al-Iman. Al-Iman, imani ko shine qaulun bil lisan, mutum ya furta da harshe, wa atiqadun bil janan, mutum ya kudurta a zuciyar shi, wa amalun bil arkan, sannan mutum ya aikata da gaban shi. Wannan shine imani ke. Imani shu'ab, akwai shu'abul iman. Al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una shu'ba. Sassan imani sassa 60 da ɗori, ma'ana daga 63 zuwa 69 ke, ko 70 da ɗori, daga 73 zuwa 79 ayyukan imani ke. Ok, mafifici shine faɗin la ilaha illallah, can koli koli kenan. Can ƙasa ƙasa imaqatul adha anit tariq, ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. To lalle muna da buƙatar shu'abul iman, kamar da Imamul Baihaqi ya yi littafi Shu'abul Iman. Ok, akwai kuma Mukhtasar Shu'abul Iman, mukhtasar na Shu'abul Iman. Al-Halimi shi ma na da littafin Shu'abul Iman. Ok, to lalle muna buƙatar ma mu san meye imani tukunna, meye ayyukan imani. To amma nan imani rukunan shi guda shida ne. Ce an tu'mina billah, kai imani da Allah, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah. Shi ma babi ne mai faɗi. Za ka yi samun alamul mala'ika al'abara, duniyan mala'iku wanda suke masu yawan biyayya ga Allah. Ya tattauna mana matsaloli masu muhimmanci dangane da mala'iku, kama daga sunayensu, yau ayyukansu, yau me suke so, me ba sa so, ya suke tare da muminai, ya suke tare da kafirai. E, su mala'iku ke. Akwai Man Tusalli. Oke, wannan shi kuma wani littafi ne daban, yana nan kamar wannan ƙarami, Man Tusalli Alaihimul Mala'ika. Oke, dawa dawa mala'iku suke mai salati, wa man tal'anhum, da kuma dawa dawa mala'iku suke tsine mai albarka.
To kai ba za ka iya sani ba, maybe kana ta katobara kuma mala'iku suna ta tsine maka albarka, wallahu musta'an. Eh, kuma kai za ka iya aiki, maybe mala'iku su ta ma salati. To kaga yana da buƙatar san dawa dawa mala'iku suke musu salati dan kama wannan hanyar, dawa dawa mala'iku suke tsine musu don guji hanyar ke. To kai imani da mala'ikun Allah suna nan simfi simfi. Wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah da Allah ya saukar, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wanda muka fi sani akwai at-taura, akwai al-injil, wanda su ukun suna zuwa a haɗe a guri ɗaya. Eh, guda uku. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana tawassuli a cikin Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli shay faliqal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati. Ce Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. To me kake buƙata? Iqdi anna ad-daina. Yanzu mu yan Najeriya ka tattara mutum da yayi wannan addu'a kenan, kuma gashi talaucin da yana sake fafaran mu ne. Iqdi anna ad-daina, ya Allah ka biya mana basussuka, wa aghnina min al-faqr, ka wadatar da mu barin talauci. Sati biyu kenan da zanga zanga ko? Eh, tunda mun kun san wata ba su san ce ku kowa ya zauna a gida, kowa ya zauna khalas. To sai ka fita kai zanga zanga mu gani, tunda an sa masu baƙaƙen kaya a hanya, kowa ya zauna. Kuma da ka so ka fita mana, mutum ya ce sai ya yi khalas, kaga shi kenan zai bakunci lahira ke. To almuhim, a maimakon wancan zafin kai, yau ka dawo mai iqdi anna daina wa aghnina min al-faqr, khalas. Mahallu shahid nan shine me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa munzil at-taurati wal injili wal furqan. Idan zuwa furqan, qur'ani ana ce furqan, ana ce mai qur'an. Almuhim, wa kutubihi, dukkan littafan Allah, wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah. Okay, shi ma akwai littattafai ar-rusul war risalat, da wasu littattafai can can can. Wal yawmil akhir, shi ma fa kai kowace nukta za ka samu, sai dai kawai abin da ba mu sani ba. Amma kowace nukta a nan akwai al-imanu bil yawmil akhir, kuma ya littafin da kyau sosai, al-imanu bil yawmil akhir. Ko zai ce wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara, abin da Allah ya kaddara alheri ko sharri. A wannan shi ma yana da muhimmanci. Na ga wani karatu da muka yi can tafsirin sabbi hisma rabbikal a'la, ina ga na fito da wasu littafai a gurin. Akwai littafin Ibnul Qayyim Shifa'ul Alil. Okay, yana daga cikin best littattafai da aka yi musamman akan imani da kaddara. Akwai littafin Alqada wal Qadr na Imamul Baihaqi. Akwai ne imani shi ma al-imanu bil qada wal qadr ko al qada wal qadr na Muhammad Hassan. Ga littafai nan da yawa da suka yi akan imani da kaddara. Imani da kaddara shine kar ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya kaddara, abin da Allah ya so shi yake faruwa. Imma alheri ne, alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat, ko kuma akasin haka, shikenan, alhamdulillah ala kulli hal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kuma qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Shikenan, in kai imani da kaddara, to bi idnillahi ta'ala ka samu dandanan imani. To kaga duka wannan suna buƙatan series na karatu ne kowanne a cikin shi. Amma maybe zuwa sati mai zuwa ne ya tattaro maka littattafan, sai ka iya ganin simfirin abin da wannan hadisi kadai shi kadai a ce duka wannan littattafan suna cikin wannan hadisi shi kadai. Okay. Qala sadaqta.
Qala fa akhbirni anil ihsan. Ce to ka bani labari akan ihsani, kyautatawa. Ce okay, ihsan. Ce an ta'budallaha ka annaka tara. Ihsani shine ka bautatawa Allah kaman kana ganin Allah, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To in kai baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. Ihsani ke. Yace Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Shi ma akwai littafai da aka samu da wannan take al-ihsan. To okay, al-ihsan. To qala fa akhbirni anis sa'a. To ka bani labari akan kiyama. Okay, Allah ya ce mana yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha inna Allah indahu ilmu as-sa'a. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Ce a wanda ake tambaya mas'ul bai fi mai tambayan sani ba. Okay, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano shi mala'ika ne. Okay, ya zo ko yana karantar da su ne ta hanyar tambayoyi. Mal mas'ulu anha, ni da kake tambaya ai ban fi ka sanin yaushe kiyama za ta tashi ba. Sai mala'ika Jibril ya shiru ya wuce kawai. Qala fa akhbirni an amaratiha. Okay, to yaushe alamun kiyama. Okay, wannan shi ma akwai tarin littattafai akan me? Ashratus sa'a. Daga ci akwai wanda malam da zai fara karanta nan yan kwaba. Ina muku ishara wancan karatun da muka yi. Ce karatu a garin Jos. Kaga an yi? Okay, kai ma ka gane me nake nufi. Okay, ba kwa bashi muhimmanci. E kun fi ba mai muhadara. Yawanci muhadara masha Allah sai a zo a taru. Ko muhadara ma a ce wani ne zai zo daga waje. Okay, sai kaga an zo an taru. Amma muhadara za a ce ɗalibi ne daga cikin gida ko ɗaya daga cikin malamanmu, ba a bashi muhimmanci. To kuma a zo a yi muhadara ba ya kaga cewa duka dai kusan maimai ne, abinda ake gaya muku ɗin dai shi ne. Yanzu misali ɗaya, ga malam yana zaune, Malam Ismail, akwai ta khutba da ya albayan akan istiqama. Istiqama ina nan a masallacin, kuma lokacin sai da na ce malam bani in yi photocopying a khutban da ya yi ilka'i. To sai aka gayyato wani malami kamar daga Kaduna yake. Ni na je na tarbo shi daga nan ziyafa, muka rako shi masallaci. To kafin ya zo, sai da aka yi photocopying hutuban da zai yi. Aka ce wani alhaji ya siya wai a raba wa mutane. Ce okay. To da ya zo ya magana kan istiqama, to sai na ga na malam ya ninninka nashi sosai, fiyau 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 sosai. Sai kaga ko abin da ake karanta muku ku ba ku ɗauke shi da muhimmanci ba, sai wani ne wai bako zai zo. Bakon kuma da zo, wallahi khutban da ya bai kai na malam ba. Kaji na ce ma wallahi. Maybe kuma kana so a iya tracing, ga malam Togale shi yake ɗaukan khutbobin a lokacin, sai ka je ka yi comparing ka ji wace khutba ce tafi ba da ma'ana. Wallahi ta malam tafi ba da ma'ana. To da yawa za ka samu ku kun fi son wani bako ya zo. Okay, ido wa kare na yawa, ko yara ma da mata sun san wai kai ido wa kare na yau, sai ce wai wanda nake gani kaga ido bai kyauta ba ke. Eh, yanzu ya fi saba ganin wa mahaifiyar shi. To ba abun mamaki ba sai ta falla mata mari. To okay, saboda ya rena ta ko. Amma baban shi yana gyaran murya kawai sai ya gyara zama. To okay. To almuhim, ga littafin nan dai an fara karatun fiye da shekaru nawa an watsar da shi. Karatun ne Ashratus Sa'a, alamun tashin kiyama, Yusuf ibn Abdullah Al-Wabil. Littafi ne mai kima sosai. To tare da shi akwai wasu littafai da yawa da aka yi akan alamomi na tashin kiyama. To zai ce an talida al'amatu rabbataha. Daga cikin alamomin, oke, alamomin sun kasu kashi biyu ne, akwai manya akwai ƙanana. A nan sai ya gaya mai ƙanana ƙanana, ma'ana a ce baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Ma'anar wannan, kamar da Ibnu Hajar yake faɗa, shine a samu ƴaƴa su dinga saba ma iyayensu. Ga wani labari da ake gaya mun jiya, wani ne wai ya sayi gona, ya gaya babar shi wai ta zo ta ga gona, ashe zai je yanka ta ne. Ya je yanka ta. To kaga kenan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu ba wai sabawa ma kawai ba, kisa. A cewa mutum ya ɗauki babar shi ya je ya yanka ta, yankan rago. To kaga irin wannan rayuwa sai a hankali ke. An talidal amatu rabbataha.
Yana daga cikin alamomin tashin kiyama yara su dinga saba ma iyayensu. Wa an taral ufata, kaga mutanen da ba su da takalma a ƙafa, talakawa kenan. Al'urata, wanda suke tafiya tsirara, da da ganye suke tafiya. Al'alata, talakawa. Ri'a ashati, ko a ce ri'a asha'i, masu kiwon dabbobi, masu kiwon akuyoyi, inda ba su da wata, ba wasu doda abu a cikin jeji suke, in ban da kiwo ba su da abin da suke. To lokaci zai yi nisa, ya tatawaluna fil bunyan. Oke, su zo suna dogayen gine-gine a cikin gari. To oke, in ka ga wannan alamar kiyama ta kusa ke. To me yake faruwa a nan garin? A nan garin muka tambayi iyayenmu. Ce oke, da su waɗannan da suke so su kore ku a garin. Oke, daman su waye suke cikin ƙwaryen garin? Su waye suke kan duwatsu? Eh, su ne. Ɗaya suke tsirara suke. To amma yanzu kuma su ne suke da madafan iko. Ce oke, yanzu kawai abin da yake faruwa a garinmu ma alama ce ta tashin kiyama. Sannan kuma at-tatawul fil bunyan, a dinga gine-gine manya-manya, zankala-zankala. Duk da cewa mu dai talakawa ne, amma da za ka iya zuwa irin su Dubai, Dubai ɗin nan, a lokacin za ka ga cewa a nan ne ake gini. Ka je irin su Sin Sin ɗin nan, birnin Sin, China kenan, a gurin ne za ka ga ya ake gini. Ka je Singapore, ok, can can, to za gurin ne za ka ga ya ake gine-gine. Amma wurin da ya ka ɗan yi kuɗi, gidan sama hawa ɗaya, hawa biyu, a cewa alhaji ke, babban alhaji mu. Eh, me kake da shi? To almuhim, mu a gurinmu dai an ɗan ɗaga ginin ma alama ce ta tashin kiyama. Yanzu ko masallacin da muke ciki, da yanda yake asali, da yana dab da ƙasa ne kusa-kusa. Idan su katakwaye ragajab ragajab haka. Kafin aka zo aka ɗaye aka yi, to kaga sai aka yi yaya? Sai aka dawo da shi ƙasa ko sama? Sai ƙara sama. Alama ce ta tashin kiyama. Duk wanda zai gida yanzu ba irin gidajen da ba. Bayan linta kuma sai a ce a ƙara kwas nawa. Da maybe sai a ce kwas ɗaya. Kwas ɗaya ko kwas ɗaya da rabi ko kwas biyu. Amma sai a ce a ƙara kwas uku, huɗu, biyar. Don yayi me? Don yayi sama. To yana daga cikin alamomin tashin kiyama. So, okay. To, she kiyama ta kusa ke. To tare da wasu alamomi masu yawa. To maybe kar mu wuce wannan sai mun karanto alamomin. Ko da guda 50 misali, ko guda 100, alamomin tashin kiyama guda 100. To sai kaga wanne ne bai kama ba. Musamman ƙananan duka sun kama, manya-manyan ne kawai ake jiransu. To almuhim, thumma intalaqa, mala'ika Jibril sai tashi ya tafi. Falabithtu maliyan, sai na ɗauki lokaci, maliyan yani waqtan yasiran. Thumma qala li ya Umar, atadri man as-sa'il? Ya Umar, wannan da ya zo yana tambayan nan ka san waye kuwa? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, Allahu wa rasuluhu a'lam. Baya na ara ce Allahu a'lam. Ce a to fa innahu Jibrilu atakum. Atakum, ba atakum ba. Okay, a makarantar dai atakum yawanci ake karanta, ba atakum ba. Atakum kawai, atakum. Yu'allimukum dinakum, ba dinukum ba. Okay, da yawa ana karanta shi atakum yu'allimukum dinukum. A'a. Ya maf'ulun bihi zai zama marfu'i kuma. Atakum yu'allimukum dinakum. Ya zo ya karantar da ku addini. Okay, yanzu wannan shine addinin gaba ɗaya ke. Wannan hadisin shine addinin gaba ɗaya. Da wannan suke ce wannan hadisi ana ce mai ummus sunna. Uwar sunna. Kamar da malamai da dama suke faɗa, kamar irin su Imamu Nawawi, irin su Alqadi Iyad. Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniya al-akhirah. Wannan shine hadisin farko. Maybe karatun da zai rage mana, ina ga akwai ashratus sa'a, suna da muhimmanci domin muna cikin sosai, sai kuma littattafan da suka zo a cikin wannan hadisi shi kadai za mu samu matsaloli da yawa. Ce okay, wannan akwai littafi akan imani, akwai littafi akan sallah, akwai littafi akan menene, zakka, aikin hajji, gashi nan gashi nan. Maybe ko da za a ba da sample ɗaya biyu ɗaya biyu, da za ka ga cewa lallai fa wannan hadisin ya tattara mana addini gaba ɗaya.
To Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙa mana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma naffis karbal makrubin, Allahumma naffis karbal makrubin wa qad ad-dayn al-madinin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.